Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya. Kashi na 17 na marubuciya Fadila One. Bayan Mami ta fita ne na ga Sadiq ya zauna a kan kujerar da take fuskantar wadda Hanifa take kwanci. Wayar shi na ga yana latsawa ba tare da ya kalli Hanifa ba, hakan ko ya ɓata mata rai domin kuwa zuwansa tun da ya zo take jin wani ɓacin rai, gashi kuma hakan yana hana ta ci gaba abin da take yi. Tsawon minti 5 Sadiq yana latsa wayar shi, ko da na duba gani na yana replying wasu saƙonni ta email ɗin shi. Na ce to saƙonnin menene? Amma dai na kula yana yin hakan ne ma kawai don yana sane domin ya ɓata mata rai. Bebin Papa, ya kike? Ina fatan kin ji sauƙi sosai, Allah ya baki lafiya. Ta jiyo muryar shi kamar daga sama. Cike da mamaki Hanifa ta ɗago kai tana kallon shi yayin da yake latsa wayar shi fuska a murtuke. Kai ka ce bai taɓa murmushi ba. Banda dan ta ji abin da ya ce da za ta rantse ba da ita yake yi ba, lallai Sadiq babban ɗan wulaƙanci ne. Abin da kike tunanin zan ce miki kenan? Kina tunanin zan zo duba lafiyarki ne? Ya dago kai ya kalle ta cikin ido ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin fi kowa sanin cewar ban damu da ke ba ko wani abu da zai faru da ke. Kalaman Sadiq ne suka ƙara ɓata mata rai, gani na ta tashi zaune tana kallon shi irin kallon nan da idan an ba ta bindiga za ta iya harbe shi. Na tabbata saboda ni kika fara rashin lafiya, kin san me, hakan ya bani farin ciki sosai da na ji, kuma ki tsaya har sai kin shigo gidana za ki gane. Kafin ya ƙarasa maganar shi ta ce Mr. Sadiq dakata, ka yi haƙuri da duk abin da na yi ma, ba zan ƙara yi maka laifi ba, please ka ce ma Papa ya janye magana auren nan saboda ina tsoron ka. Ta ƙarasa faɗa cikin ƙaramin murya yayin da fuskarta ta koma kalar tausayi. Mamakin da ya bayyana a fuskar Sadiq ne ya sanya ta yin murmushi ta ce, abin da kake tsammani zan ce maka kenan, to ai kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan taɓa baka haƙuri akan dukkan abin da ne maka ba. ‘Yan mintuna kaɗan ina tunanin yadda zan hana auren nan ne, amma ka san me, yanzu ma na yi abin da ya fi shiri a kan na zama matarka, ka shirya tarbar bala'i a cikin gidanka. Gani na ya girgiza kai yana murmushi ya miƙe tsaye ya ce, Ok Mrs. Bunza, ai kuwa za a yi hakan. Ta ce Allah ya kiyaye na zama wata Mrs. Bunza, ba wani wanda zai ƙara min wani suna a kan sunana, ballantana ma sunanka. Ta ƙarasa faɗi da ƙarfi cikin ɓacin rai da masifa yadda zai ji domin shi har ya riga ya fita abin shi. A yau ya kasance ranar Litinin, Hanifa ta dawo aiki. A yau ɗin kuma tun da safe Papa ya yi tafiya zuwa ƙasar Afirka ta Kudu a dalilin wani business deal da zai yi. Hanifa dai a yanzu haka tun daga ranar da Sadiq ya zo suka yi musayar kalamai sai ta saki ranta. Abin mamakin shine tun daga wannan ranar ta daina neman hanyar da za ta bi ta wargaza magana auren. Maimakon haka ma yanzu tana neman yadda za a zo ma a yi magana auren domin ta riga ta gama shirya mishi kalolin bala'in da za ta yi mishi a gidan shi, wanda ko kwana 3 ba za ta yi a gidan ba za ta fitine shi ya gaji ya sallame ta. Wajen ƙarfe 10:30 na safe suna zaune a ɗakin taro suna mitin. Sadiq a matsayin shi na general manager shi ne ya haɗa mitin ɗin. Yawancin kusan yana ƙara jaddada ma kowa muhimmancin aikinsa a kamfanin tun da dai lokacin tafiyar shi ya zo. Kusan sati 2 nan da sati 2 zai tafi, har ma ya riga ya fara shirya duka wasu bayanai da zai yi handing. Gaba ɗaya waɗanda suka zo wajen mitin ɗin idan ka kalli fuskokinsu za ka gane cewa suna cikin baƙin ciki. Mai karatu wani abin ya sanya ba wani abin ya sanya hakan ba sai don kewar Sadiq da suka fara yi tun kafin ya tafi.
Tun ƙarfe 9 ne aka fara meeting ɗin wanda kowa yana nan amma ban da Hanifa. Hanifa dai tana sane da meeting ɗin kuma tana zaune a ofis ɗinta. Niyyarta shine sai ana dab da gamawa za ta shiga ta ga tsiya. Da alama dai ta shirya fara karta masa Sadiq rashin mutunci tun yanzu. Ai kuwa suna dab da rufe meeting ɗin ne ta shigo conference room ɗin cikin isa da gadara. Sanye take cikin wata doguwar rigar material mai kyan gaske peach color, ta yafa gyale a kanta wanda bai hana dogon gashin nata fitowa ba, sai baza ƙamshi take yi. Gaba ɗaya unit shugabannin sashen suka ɗago kai suna kallon ta cike da mamaki. Ba tare da ta ce komai ba na ga ta nufi ɗaya daga cikin empty seat za ta zauna. Me yasa kika makara, baki ga sanarwar meeting ba ne? Sadiq ya tambaye ta. Hanifa wacce ta ƙarasa kujera ta zauna ta ce eh na gani, yayin da ta danna mishi harara. Ya ce to, ya tambaye ta fuska a murtuke. Ta ce yanzu na niyyar zuwa, ta faɗa cike da gadara. Gaba ɗaya shugabannin kamfanin sun yi mamakin wannan ɗabi'a ta Hanifa. Tabbas sun sani cewar ba ta jin magana, to amma kuma suna tunanin bayan ta gane ko Sadiq waye za ta shafa mishi lafiya. Ok Miss Hanifa, kin san dokar. Ya kalli Musbahu ya ce, za ta biya tarar 5,000 saboda lattin da ta yi, don haka ka kula. Tun kafin ya rufe baki ta miƙe tsaye ta ce me? Gaba ɗaya kowa ya mayar da hankalin shi kanta, mamaki suke yi ganin yanayinta. Babu wanda bai san doka na meeting a ofis ɗin ba. Idan ka yi latti ko na minti 5 ne sai ka biya tara ta 5,000. Haka idan wayar ka ta yi ringing sai ka biya tarar 3,000. A gabanta mutane sun sha biyan tarar nan. To me isa kuma za ta yi mamaki don an ce ta biya? Kin ji ni sosai Miss Hanifa. Ta ce ba zan biya ko ficika ba, babu abin da zan biya. Kai ma ka ji ni? Ta faɗa da ƙwarin gwiwa. Shi da Hafiz wanda yake zaune kaɗan ya rage ya fashe da dariya, shi fa dama ya san tun kafin a yi auren nan za a fara dirama. Sadiq ya kalli Musbahu ya ce, HR a yanke mata daga cikin albashinta idan ta ƙi biya. Cikin tsawa ta kalle shi ta ce a Mr. Sadiq ka cire dai a cikin kuɗin sadaki na. Ya ce me? Gaba ɗaya suka faɗa dukkaninsu cikin ɗaurewar kai. Sadiq na ga ya kalli Hafiz wanda ya fashe da dariya shi ma abin mamaki, sai gani na ya girgiza kai ya yi murmushi. O dama bai gaya muku aure. Ta buɗe baki ta ce o dama bai gaya muku aure na zai yi ba? Hanifa ta tambaye su yayin da kowa yake ta kuskus. To bari in ba ku labari. Wannan gayan da kuke gani a zaune yana ta bibiya ta tunda na fara aiki a kamfanin nan. Wai yana so na, yana so ya aure ni, ni kuma na ce ba na son shi. Kamar dai yadda kuka sani tunda kuɗin shi ke yawo a kamfanin nan yana ji kamar zai iya mallakar komai, shi ne ya lallaɓa ya zagaya wajen Fafa ya ‘yan ƙulle-ƙullen shi. Yanzu ga shi nan an ce zai aure ni. Ke Hanifa ki dakata da wannan iskancin, ya za ki zo kina wa mutane ƙarya? Hafiz ya faɗa ran shi a ɓace. Sadiq ne na ga ya ɗaga mishi hannu tare da faɗin kar ka dami Hafiz, ƙyale ta ta ci gaba. Harara Hafiz ta yi ta ce idan ƙarya ne ba gashi nan ba ya faɗi mana, ta faɗa da ƙwarin gwiwa yayin da ta saci kallon Sadiq wanda yake latsa wayar shi. Gaba ɗaya sauran shugabannin kamfanin dai suka cika da mamaki, sun sa a ransu cewar tabbas ƙarya Hanifa take yi, amma kuma suna so Sadiq ya tabbatar saboda a wannan yanayin yadda suka ga ƙwarin gwiwa irin na Hanifa ya yi yawa, sai suka fara tunanin cewa akwai ƙanshin gaskiya a maganarta. Sawai da gaske Miss Hanifa za ka aura? Shin abin da ta faɗa da gaske ne? Yahaya ya tambaye shi. Sadiq wanda ya ajiye wayar da take hannun shi ya ce, eh da gaske ne.
Daga nan fa wasu daga cikin shugabannin kamfanonuwan suka dinga faɗin masha Allah, wasu suna taya shi murna suna congratulation, yayin da wasu suke kuskus. Sadiq kuwa har murmushi ya dinga yi yana amsawa. Hanifa dai sarkin baki ta yi tana kallon shi yayin da ta ga ya miƙe tsaye ya ɗauki fayil ɗin shi da wayoyin shi ya kalli Musbahu ya ce, "Kar ka manta ka yanke mata 5,000 daga cikin albashinta." Me? Hanifa ta faɗa yayin da Musbahu ya ce, "Okay sir." Meeting ya ƙare, kowa ya koma aikinsa, ya faɗa sannan ya nufi hanyar fita. Da sauri Hanifa ta tashi ta bi bayan shi tana faɗin, "Kar ka ƙara kira na da Mrs. Bunza." Wannan maganar ta Hanifa ita ta sa gaba ɗaya shugabannin kamfanin suka fashe da dariya yayin da suke mamakin irin zaman da za a yi idan aka yi auren. Tsare Hafiz suka yi suna neman ƙarin bayani a wajen shi, ƙarin bayanin da ba shi da shi tun da shi ma har yanzu abin mamaki yake ba shi. Hafiz ne a zaune a ofis ɗin Sadiq yayin da suke hira. Na rantse da Allah kana da aiki a gabanka. Hanifa fa ba ta jin magana. Yanzu fi sabilillahi me na ɗauko zancen auren ku a meeting saboda kawai an ce ta biya tara? Hafiz ya faɗa yana dariya. Maybe tana tunanin zan jawo shi ne, Sadiq ya faɗa shi ma yana dariya. To Allah dai ya kyauta, to yaushe ne bikin nan naku? Na ji ba ku ce komai ba. Iyayena suna nan zuwa, za su zo su ga Papa sati mai zuwa, to Allah ya nuna mana. Sadiq wanda yake dariya ya ce, wato dai ka ƙagara in ɗauke muku ita kenan ko? Abin da na kula da shi shine kuma tana shan wahala a wajen ku kamar yadda take shan wahala a wajena. A ai gwara ka tafi da ita ɗin bro, Allah ya taya ka riƙo. Kafin Sadiq ya amsa ne Susan ta danna ƙofa ta ƙwanƙwasa ƙofa ta shigo a hargitse. Sadiq wanda ya kula da yanayinta ne ya ce, "Susan, me ya faru?" Muryarta tana rawa ta ce, "Sir, na an kira ni ne a waya ana gaya min cewa ‘yar uwata an kai ta asibiti. Ina buƙatar a bani izini domin na je na duba ta." Tun kafin ta ƙarasa Sadiq ya ce, "Ki tafi ki yi haƙuri kin ji, Allah ya ba ta lafiya." Cike da girmamawa ta ce, "Thank you sir. Sorry Susan. Ki mata sannu," Hafiz ya faɗa. Shi ma cike da girmamawa ta ce, "Thank you sir." Har ta juya za ta tafi Sadiq ya ce, "Susan, dakata." Gani na ya buɗe wata durowa ya ciro bandir na 1,000 sabbi gal guda uku, wato wanda zai yi 300,000, ya miƙa mata tare da faɗin, "Ki tafi da wannan, Allah ya ba ta lafiya. Ki kira ni idan ana buƙatar wani abu in kin isa asibitin, zan zo na duba ku anjima." Godiya ta yi sosai ta faɗa tare da duƙawa cike da girmamawa ta karɓa. Ba don ta san Sadiq zai jawo shi ba idan ba ta karɓi kuɗin ba, da ba za ta taɓa karɓa ba don kuwa sun yawa. Ta sani cewar idan ya takura ta karɓi kuɗin ba zai karɓa ba, don haka ne ma ba ta takura ba za ta karɓa ba. Bayan ta fita ne Hafiz ya miƙe tsaye ya ce, "Bro, in je in ci gaba da aiki. Bari in je in ci gaba da aiki. Na san kai ma kana busy." Ya ce, "Wallahi kuwa anjima za mu je issue a kan banki domin zan zare hannuna, ka ga idan na tafi na tafi kenan. Idan akwai wani abu sai ka kira." Hafiz ya ce, "To ba matsala, zan kira in sha Allah." Da yamma bayan sallar la'asar yana zaune a ofis ɗin nashi yana magana a waya, wayar dai ajiye take yayin da ya sanya ta a handsfree. Na yi farin ciki da za ka dawo gida my mini. Ya ce, "Ni ma ai na yi farin ciki, ni ma ai cikin farin cikin nake, kin ga za mu haɗu ko? Ko za ka zo ka ɗauke mu a airport ne?" Ya ce, "No, ki yi haƙuri kin ji Mini, har yanzu dai ina da ragowar kwanaki a nan Kano, don haka ba zan zo in ɗauke ki ba, amma kuma na tabbatar cousin zai yi haka." Murna ta shiga yi. Girgiza kai ya ce, "Wato kin fi murna ko?"
Akan na zo na ɗauke ki. A daidai lokacin ne Hanifa ta shiga ofis ɗin riƙe da wani fayil yayin da fuskarta take a murtuke. Kamar da yadda ta saba, ba tare da ta ce komai ba ta ƙaraso ta zauna kan kujera ta tura mishi fayil gaban shi. Muryar Asma'u ta ji tana dariya ta ce, "Me gaya min Big B, abin da yake tsakanin ki da Faisal nake so ki gaya min." Fashewa ta da dariya ta ce, "Kamar yadda kuke da yaya Hanan haka muke da yaya Faisal." Ya ce, "Ok, idan kika ce haka, amma kar ki manta ina kula da ku fa," ya faɗa yana murmushi. Ta ce, "A'a Big B, ba ma son sa ido." Ya ce, "Ai kuwa ba ku isa ba, sai an sa muku. Na tabbata Nana ta san wani abu kuma zan tabbatar daga wajenta." Asma'u dai dariya ta dinga yi yayin da ta yi saurin canja topic ta ce, "Me kake so in siyo maka tsaraba?" Murmushi ya ce, "Ni kawai ki nake so ki gani. So, ku nake so Asmi da Nana ku dawo gida. Na ƙagu na gan ku." Murmushi ya yi ya ce, "To ai ni ma na ƙagu na gan ku." Ta ce, "Big B, bari in barka. Ga Nana can tana kira na." Ya ce, "Ok dear, ki kula min da kanki, ki gaida Nana please." Ta ce, "Zan yi, I love you." Ya ce, "I love you more, bye." Bayan ya kashe ne na ga ya ɗago kai ya kalli Hanifa wacce fuskar ta take a murtuke ya ce, "Mrs. Bunza, me zan yi miki, da me zan taimaka miki?" Kamar yadda aka saba, ko kallon Hanifa ba zai yi ba balle har ya yi mata magana. Amma a dalilin ya kula ranta ya ɓaci, shi ya sa ya kirawo ta da Mrs. Bunza kamar yadda ya gabata su. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi yayin da suka haɗa idanuwa. Ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta kasa a dalilin mugun kwarjinin da Sadiq ya mata. Yau ita ce rana ta farko da suka kalli juna da red a lokaci guda. Hanifa ta rasa ya za ta yi da mugun kyan nan na Sadiq da yake ruɗa ta. Da sauri ta saukar da idanuwanta yayin da zuciyarta take bugawa. "Na ce ka daina kira na da Mrs. Bunza, bana so. Ka sani cewar zan yi aure da kai ne ba don komai ba saboda Papa. Idan ba haka ba babu abin da zai haɗa ni da kai." Ko da na kalli Sadiq wanda ya buɗe fayil ɗin da ta kawo, za ka iya rantsewa bai ma ji abin da take faɗa ba, don kuwa ya mayar da hankalin shi kan document ɗin da ta kawo. Gani na ya nutsu yana duba takardun a nutse. Kamar da yadda aka saba babu wani kuskure ko alama, sai ma aiki na bajinta wanda da a ce shi da ita ne. Da a ce shi da ita suna mutunci, da sai ya jinjina mata akan aikinta. Bayan ya sa hannu ne ya rufe fayil ɗin sannan ya tura mata ya koma kan aikin shi. Hanifa wacce ta ɗauki fayil ɗin tana miƙewa tsaye ta ji ta kamar ba daidai ba. Da sauri na ga ta kalli kujerar da ta tashi daga bisa yayin da ta zaro idanuwa hankali tashi. Da sauri na ga ta koma ta zauna yayin da ta ajiye fayil ɗin a sanyaye. Gani na jikinta yana rawa yayin da hawaye suka fara bin fuskarta. Gaba ɗaya kana ganin ta ka san ta shiga cikin damuwa ba kaɗan ba. Shashshekar kukan da take ne ya sa Sadiq juyowa, me dalilin da take kuka? Ba tare da ya ce mata komai ba na ga ya girgiza kai ya ci gaba da aikin shi. Hanifa ta ɗora kanta bisa tebul ɗin shi ta ci gaba da kuka. Ni kaina sai da ya ɗaure, me yake faruwa da ita? Yarinya kamar mai aljanu. Kusan tsawon minti 10 Hanifa tana ta rusa mishi kuka ba tare da ta yi magana ba. Sadiq da yi gaba ɗaya ɗauke hankalin shi ya yi da kanta as usual, amma kuma a wannan lokacin kukan nata ya fara cika mishi kunnuwa. Gani ne ya ture kwamfutar shi gefe sannan ya kalle ta ya ce, "Me yake damunki? Me yasa kika zauna min a nan kina kuka? Ba ki ga aiki nake ba ne? Ki tashi ki bar min ofis ɗina." Ɗago kanta tai tana kallon shi ba tare da ta ce komai gaba gaba ɗaya fuskar da ta yi jajawur ta kumbura. Shi kan shi Sadiq da ya cika da mamaki ganin fuskar ta a haka.
A yanzu ya tabbatar akwai matsala, domin kuwa girman kai irin na Hanifa ba zai taɓa barinta ta zauna mishi tana kuka a gaban shi ba, ba tare da dalili ba. Gani ne ya shafa kanshi da hannu a biyu sannan ya ce, "Kin ga kin ishe ni da kukan nan naki na banza, don Allah ki fita min daga ofis, ba na son shashanci." Hanifa wacce ta kula idan ba ta sanar da shi abin da yake damunta ba, lallai ba zai iya fitar da ita, zai iya fitar da ita da ƙarfin tsiya ne na ga ta saki ajiyar zuciya. Yayin da ta kalle shi muryar tana rawa ta ce, "Don Allah ka taimake ni." Wannan shi ne karo na farko da Sadiq ya ga alamar Hanifa tana neman taimako, cike da mamaki ya jinjina kalmar taimako. Na ɓata kayana ne kuma daga sai kuma ta yi shiru ba ta ƙarasa ba, yayin da ta kasa ƙarasa maganarta. Ban gane ba. Bai ƙarasa magana ba ne shiru a dalilin ya fahimci me take nufi. Ta ya za ta zama mara kula haka? Ya faɗa ran shi a ɓace cikin faɗa. Ba tare da ta yi tunani ba ta ce, "To ai ba laifina ba ne. Kwana 3 ya kamata ya zo kuma ma ni ban ji ciwon mara ko kaɗan ba duk lokacin da zai zo. Ta ya kake tunanin zan?" Ba ta ƙarasa magana ba na ga ta rintsa idanuwanta da alama ta gane cewar bai kamata ta yi waɗannan dogon bayanan ba. Wani irin kunya ne ya cika ta yayin da na ga ta yi saurin mayar da kanta bisa tebul ɗin shi ta ci gaba da kuka. Me isa ma hakan zai faru da ita? Me isa hakan zai faru da ita kuma a gaban mutumin da ta fi tsana a duniyan nan? Sadiq wanda bai bi ta kanta ba gani na ya shafa kanshi da hannuwa biyu da alama dai mafita yake nema mata. Ga shi Susan wadda ita ce mace ba ta nan. Asali ma yanzu haka niyan shi idan ya tashi daga aiki zai je ya duba jikin 'yar uwan nata. Sannan kuma ɗan uwanta Hafiz ma yana banki domin ya ce zai je banki. Ko yana nan ma me zai yi mata? Domin kuwa shi namiji ne. Zaɓi biyu suka zo mishi, ko ya fita ya samo mace 'yar uwarta ta zo ta taimaka mata, ko kuma ya kira gidansu. Sanin girman kai irin na Hanifa ne ya yi tunanin ko ya kira mata wata ba lallai ta saki jiki da ita ba. Ƙarshe ma ta wulaƙanta ta a banza, don haka ya yanke shawarar kawai ya kira gida. Ina wayarki? Ba tare da ta ɗago kanta ba ta ce tana ofis ɗina. Miƙewa ya yi ba tare da ya ce komai ba ya fita. Ta yau nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.